Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Malam Barau ne da sauran mutanen da ke tsaye ne suka ɗauki malam aka ida sa shi cikin ɗakinsa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Inna ko sai Suleiman ne suka ɗauke ta har aka kai inna makwancinta, malam bai san inda kanshi yake ba. Da labari ya samu Habu ya yi kuka don har kusan zaucewa ya kafin ka ce mi gidan ya kuma rikicewa da koke-koke. Tanimu ko daɗi far zuciyar shi. Sai da aka yi kwana 2 da rasuwar inna sannan malam ya fara dawa daidai. Habu ko tunanin duniya sun mai yawa, ga mugayen mafarke-mafarke da yake, wani lokacin ma a razane ke tashi, sai Umma ta riƙa shi tana mai addu'a sannan zai koma bacci. Kasancewar yau Litinin, tun safe Umma ta tashi ta fara shirya Nihal da Sara domin zuwa makaranta. Bayan ta kammala shirya su ne ta dawo ɗakin jingine jikin gado ta samu Habu hawaye yana mai zarya a ƙunci. Girgiza kai Umma ta yi tare da dafa kanshi a razane, ya waigo cikin sauri ya fara goge hawayen fuskar shi. A hankali Umma Nihal ta fara murza mai hannuwan shi. Kallon Umma Habu ya ƙaƙaro murmushi da iyakar shi labban shi. Buɗe baki Umma ta za ta yi magana, idanuwanta tab da ƙwalla. Ɗaura hannu Abba ya yi saman labbanta tare da ƙara janyo ta jikin shi, cikin sanyin murya ya ce, "Matana, insha Allahu ba zan ƙara tada hankalina ba, kin ji matata?" Lamo Umma ta yi a fafaɗɗen ƙirjin Abba tana ƙara sauke numfashi a hankali. Ɗago ta Abba ya kalle ta. Sun daɗe a haka sannan ya ƙara matse ta a jikin shi kamar za a sace mishi ita. Umman Nihal, wai ina Nihal? Langa kai Umma ta yi. Har ka manta yau Monday ko? Murmushi ya saki ya ce, "Mijin naki ne gabaki ɗaya ya ruɗe matana, amma insha Allahu zan dawo daidai." Ya ida zancen yana lakuce mata hanci. Haka su Umma suka sha soyayya da Abba kamar ba zai fita wajen aiki ba. Amma haka ya shirya ya fita. Ko da ya fita bai zame ko ina ba sai makarantar sun Nihal, ofis ɗin principal ya wuce tare da shaidawa principal ɗin yana son ganin ɗiyar shi Nihal. Principal ya yi mamakin haka saboda ba halin Abba ba ne zuwa katsewa yara karatu. Ai ko yaro ya yi ya kira Nihal, tun da aka ce mata Abba na neman ta sai jikinta ya yi sanyi. Ko dai malam ne ya rasu ko kawu Tanimu, duka hankalinta a tashe yake ta fito. Tun daga nesa Abba ke zubuga mata murmushi, hakan yasa ta saki ranta da sauri ta ƙaraso tare da faɗawa jikin Abba. Rungume ta yi tsam a jikin shi sannan ya samu ɗaya daga cikin kujerun da ke harabar makarantar suka zauna. Kallon Nihal Abba ya cikin so da ƙauna ya ce, "Rabin raina, na'am Abba, ki san me ya kawo ni makaranta?" Girgiza kai Nihal ta yi, alamar a'a. Ba kuma ya kawo ni ba, sai dai na faɗa miki ki kasance mai haƙuri a rayuwarki da riƙo da addini. Rabin raina, duk halin da kike tsinci kanki ko sauyin rayuwa ne saɓanin duk abin da kika saba gani. Bana so a duk inda kika shiga wani hali ki manta da Allah na tare da ke Nihal. Duk jikin Nihal ya yi sanyi duk da a lokacin bata wuce shekara 10 ba. Sai da hankalinta ya tashi da irin nasiha da Abba ke mata. A hankali ta buɗe baki tana sakin murmushi ta ce, "Insha Allah Abba, na ma alƙawari zan kiyaye." Yawwa 'yar Abba, sannan a duk inda kike ki zama mai kula da ummanki. Abba na, zan kula da ku insha Allah ko Abba. Lakace mata hanci Abba ya ce, "Shi yasa nake ji da ke rabin raina." Ye Abba na. Kyakkyawar runguma ta kai ma Abba, ya rungume ta tsam jikin shi, wasu hawaye masu zafi suna sulalo mai saboda gabaki ɗaya ya rasa me ke damun shi. Ganin Nihal na ƙoƙarin zama jikinta ne yasa ya saurin goge hawayen fuskar shi yana sakin murmushi. Ita ma murmushin ta saki cikin shagwaba ta ce, "Abba na, kaga duk kayan break ɗina sun ƙare, yaushe zaka siyo min wasu? Kaga yau su Umma kuɗi ta ba mu ni da Sara, to shikenan raba na raina. Idan na dawo daga gareji, za mu je ku zaɓi duk abin da kuke so." Ye Abba, bari na je na faɗa wa Sara. Haka Abba ya riga jan Nihal da hira mai cike da so da ƙauna. Nan yi mata sallama tare da bata sweet da yawa ita da Sara. Ko da ya isa gareji, yaran shi na ta gyara wata mota, aka kawo gyara ko kowa ya kasa gyara ta. Shitu ne ya ƙaraso da sauri ya ce, "Yallaɓai, tun ɗazu muke jiran ka, an kawo gyara, yau baka fito da wuri ba." "Wallahi ko Shitu, ina wurin ƴan leliya tana zuwa min surutu, shi yasa ban zo da wuri ba." Murmushi Shitu ya saki tare da shafa kai. Sun ƙaraso har gaban motar gyara, gyaran da suka shiga yi, gyaran motar suke sosai, kan Habu ne ya fara sarawa.
Fitowa ya daga ƙarƙashin mota yana dafa kai, gabaki ɗaya ya rasa yaran shi suka yi ca a kan shi suna nuna tambayar shi lafiya. Shi ne ya riƙe shi zai zaunar da shi don ya samu hutu. Wata irin dariya ya saki yana neman kaucewa daga riƙon da Shitu ya yi mai. Ganin abin ya wuce na hankali ya fara kiran sauran 'yan garejin. Cizo Habu ya yi rankata mai, da gudu suka bi su, hauka tuburan Habu yake. Kama shi suka yi sai gida. Umma da ke zaune tana tsintar wake ta jiyo sallama a zaure. Mayafi kawai ta yafa, mai za ta gani? Abba ne ke hauka tuburan. Su Shitu suna riƙe da shi. Gashi ɗaure da igiya, wani irin kuka ne ya kubce wa Umma, tana kuka tana lallami. Ɗaki aka wuce da shi, aka ɗaure shi, sai sambatu yake yana kecewa da dariya, can sai ya fashe da kuka. Umma ko addu'o'i ta shiga jera mai, sallamar liman ce ta katse masa zance. Shigowa ya mai addu'o'i ya bashi ya sa, sannan ya shiru yana gurnani. Wani labari ya samu Tanimu ya yi murna don yau burin shi ya cika shi da Gwaggo, baki har kunne. Allah sarki Habu. Shiryawa Tanimu ya yi shi da Gwaggo zuwa Shanono, kullum maganin da boka ya bashi ya zura a jaka. Shi da Gwaggo suka ɗau hanya. Ko da Tanimu suka iso Shanono, kukan munafurci ya soma yana mai cewa, "O ni Tanimu, wannan wani irin sauyin rayuwa ne Habu. Kai kuma ta kaddara ta hauka ta zo? Mun bani." Gwaggo ce ta amshe zancen da cewa, "Allah ya yaye mana." Kullum maganin da boka ya bashi ya ciro a cikin jakarsa yana cewa, "Bari mu gwada wannan maganin mu ko zai yi aiki." Umma da ke gefe tana shaɓar kuka ta miƙe ta ɗauko mai kwano. Ya murtsa bakin Habu yana tare ya ɗora mai wani malalacin murmushi. Ya sakar wa Gwaggo, ita ma ta maida mai. Ko da Nihal ta dawo daga makaranta ta ga yadda Abba ya koma, ta yi kuka har ranta zai fita. Haka Sara kafin Gwaggo ta jata ta hure mata kunne. Tunda Abba ya kwanta hauka komai ya lalace, shi ko Tanimu ya zo jinya sai ya tare garejin Habu. Yana sa yaran Habu abin da yake so. Gwaggo ɗaki guda ta hakimce kafin su mamaye gidan duk wannan abin da ke faruwa. Umma ko ta kansa bata ba, ita dai fatanta mijinta ya warke.
Yau dai haukan Abba ya yi tsanani har igiyar da aka kulle shi da ita ya kunce, kulle ɗakin aka yi saboda tsoron abin da yake. Gabaki ɗaya ɗakin sai da ya mai fata-fata, Umma da Nihal kuka kawai suke sharɓa. Gwaggo da Tanimu ko lamo suka yi a ɗakin su da 'ya'yansu, sai da abu ya yi abu ya kwashe da dariya ƙasa-ƙasa. Har dare ana abu ɗaya daga Umma har Nihal ba wanda ya rintsa. Safiya na yi aka kira malam, ko da ya buɗe ɗakin ya sha mamaki, duk wani abu da yake ɗakin ya tashi a aiki. Sarraɓa bayan gado Abba ya laɓe kamar ƙaramin yaro yana kuka. Murmushi Malam Jafaru ya ce, "Taso ka ji Habu?" Tasowa yana rarraba ido ya zauna bakin gado ya takure yana satar kallon Tanimu wanda yake ta rausaya kan munafurci. Addu'o'i Malam Jafaru ya mai sannan ya ba da maganin nuwan karya asiri, dan ya gano kamar asiri aka mai maganin da Tanimu ya kawo ma Malam Jafaru ya gani. Ya sha a ƙasa, hannu ya kai zai ɗauka, Tanimu ya yi saurin riƙe shi yana ɗauka ya ce, "A wannan maganin yana da kyau, amma tunda an fara wannan sai ya daina shan wannan garin, dama malam ne ya bani na kawo mai." Kada kai Malam Jafaru kawai ya fita, lokacin har barci ya ɗauke Abba yana fita Tanimu ya cize leɓe yana tunanin ta ina zai ɓullo wannan al'amari. Dan wallahi ko ana ha maza ana ha mata ana ha mata Habu sai ya bar duniya, tunda duniya ba ta uban shi bace. Fita yayi a fusace har yana bangaje Gwaggo. Umma ko ɗakin da Habu ya ɓata ta gyara shi tsaf har lokacin yana bacci, bai san wainar da ake toya ba. Nihal ce ta zauna kusa da shi tana kallon fuskar mahaifin nata, ta yi fayau daga gani ka san yana cikin ciwo. Mutum ne a hankali ya ware idanun shi ya sauke su akan Nihal, wani irin lalausan murmushi ya saki ya miƙa mata hannu kamar jira take ta faɗa a jikinsa tana kuka. Cikin shigar kuka ta ce, "Abba dan Allah ka tashi, bana so ina ganin ka haka. Umma na ta rinka kuka, ni ma kuma kana sa ni kuka Abba." Ta ƙara rushewa da wani sabon kuka. Abba shi ma kukan yake dan ba mai lallashin wani. Umma ce ta shigo ita ma ta yi layin kuka. Kankame su Abba yayi sannan yayi suna kuka yana mai lallashin ba mai lallashin wani. Sai da suka yi mai isar su sannan suka tashi. Yau dai ba laifi jiki yayi sauƙi dan maganin da Malam Jafar ya ba da ya musu kyau. Gogo ko ji take kamar ta haɗe zuciya ta mutu saboda yanayin da ta ga Habu a ciki. A ɓangaren Tanimu ko yana fita bai zame ko ina ba sai wajen boka. Sabon yanka. Zayyana mai halin da ake ciki yayi, dariya boka ya saki sannan ya ce, "Tanimu sai ka yi wanka da jinin jinjiri da na bunsuru da na kare sannan za ka samu abin da kake so. Sannan ka yi kwana 2 kana sallah tsirara saboda a gaskiya Habu mutum ne mai ƙarfin imani. Idan ko ka yi abin da na faɗa za mu tura mai baƙaƙen aljannu wanda ba yadda Malam Jafaru zai yi da su. Abu na ƙarshe da zan sanar da kai shine ka yi zina da jaka dare a gaban matarka." Zaro ido waje Tanimu ya ce, "Yanzu dole a gaban matata malam, bana tunanin Indowa ta yarda da wannan zance. Tanimu baka shirya wa Habu mutuwa ba kenan cikin kunci da wahala, baka shirya Habu yayi wulaƙantacciyar mutuwa ba." Boka mai yankan wuƙa ne ya faɗa yana kiran sunan 'yan aljannu. Ransa ya kai Tanimu ya yi.
In dai dan na ga bayan Habu ne babu abin da ba zan iya ba. Yanzu kai magana Tanimu, idan kai abin da na saka ka daidai zaka ga aiki na cikawa. Tanimu. Sannan ya janyo wasu maganganu a cikin kwalba ya ce, Tanimu ga wannan, canza mai da su a matsayin maganin shi. Sannan ka tabbata bayan ka gama zina da jaka, ka je wa Habu a haka, ka faɗa mai duk abin da ka shuka kana fita labari zai canza zani. Ina fa jin tsoro kar ya zo ya warware. Tanimu tun da muke da kai ka taɓa ganin na mai aiki ya warware? Yanzu ina sauran suke? Kai dai ka yi abin da na ce, abin da ka lissafa ban san inda zan samo jariri ba. Kai dai Tanimu wani lokacin sakare ne, ka kawo kuɗi kawai a maka aiki komai da komai na kayan aiki. Sannan Tanimu ya dawo gida cike da farin ciki a zuciya amma yana jin tsoron yadda zai tunkari Gwaggo da zancen yin amfani da jaka a gabanta. Shi dai wannan abu da kunya yake. Yana shigowa Gwaggo ta tare shi tana huci ganin ya haɗa rai yana yasa jikinta ya sanyi zama ta yi kusa da shi tana gunguni. Yanzu saboda Allah malam sai ka fita tun safe sai yanzu zaka dawo kana cika kana batsewa. Gashi wancan ƙarfen yana tashi dan yau gar sai ya wuni cikin gida ba alamar ciwo. Daɗina da ke Indo rashin haƙuri da jan bayanin ki sai ki buɗe kunne da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Natsuwa Indo ta yi kamar mai ɗaukan karatu Tanimu ya zayyana mata zance amma saboda tsabar son abin duniya da rashin imanin shaiɗan ya riga ya gama da su ta amince. Allah sarki Habu tun da ya tashi yake neman Tanimu har dare yayi ko da ya tambayi Umma ne har ce mai ta yi ya je samai mai magani wai irin daɗin ya lulluɓe Habu. Ko da safe da Habu ya tashi jiki dai da sauƙi sosai. Bayan gari ya sha Tanimu ya shiga ɗakin Habu yana ta washe baki. A'a masha Allahu jiki yayi sauƙi. Gaskiya magani yayi aiki, ai ni ba da abin da zan ce ma yayi sai Allah ya saka da alkhairi. Ya baka mafificin gida a gidan aljanna, ai duk yi maka ne Habu. Idan ban maka ba wa zan yi wa ma? Idan zancen ya ida zancen yana hawaye. Yanzu ka duba yadda kake kula da Sara da Mudi. Ai ba na iya saka maka da abin da kai min a duniya Habu, yana faɗa yana sharar ƙwalla. Haba yaya, tsakanina da kai har akwai haka, ni ma fa ‘ya'yana ne. Umma da Goggo suka amshe zancen da cewa ai ko dai. Bayan sun ɗan tattauna ne, Umma ta wuce madafa, Goggo ta wuce ƙwarya, Habu ya shiga wanka. Yara na waje suna wasa, ɗakin Habu Tanimu ya shiga ya canza magunguna ya ajiye wanda boka ya bashi sannan ya fita da sauri. Da yamma liƙis ya wuce wajen boka ya yi wanka da jinin jinjiri da na kare da na bunsuru sannan boka ya bashi laya da zai ɗaura a ƙugun shi. Saboda in ya je amfani da jaka kar ya sha wahala. Sannan ya taho da shi gida yana isowa aka tara shi labarin tunda Habu ya sha maganin bakin shi ya kulle. Sai ya rinƙa bin mutane da ido wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi sannan ya leƙa ɗakin don ya tabbatar da zuciyar shi kuwa cewa ya abu ya yi kyau saura aikin dare. Dare na yi Tanimu da Indo suka fito da dama ya taho da jakar shi tun da rana. Indo na kallo Tanimu ya gama sheƙa ayar shi da jaka sannan ya wuce ɗakin Habu haihuwar uwar shi yana shiga ya kunna haske ya gauraye ɗakin. Habu da ke kwance har yanzu bacci bai ɗauke shi ba tashi yayi zumbar yana bin yaya Tanimu da kallo. Ko shi ma ciwon haukan ya same shi. Dariya Tanimu yayi ya ce ɗan uwa na san zaka yi mamaki ko? To kwantar da hankalinka lafiya ta ƙalau. Yayi da zancen yana zama ya ce Habu idan akwai wanda na tsana a duniya to ya biyo bayan ka ya faɗa yana ɗaga gira. Duk wata mutuwa da ake yi a cikin gidan ni ne ke aikatawa. Ya tuntsire dariya. Ni na masa asiri yanzu haka kai ma na ma asiri. Kaga waccan maganin na canza ma saura kaɗan ka tafi barzahu. Kaga dukiyar da ka tara ta zama tawa da ‘ya'yana, matarka da ‘yarka. Ka gane idanuwa Habu cikowa suka yi da ƙwalla yana kallon Tanimu. Maganganun shi na mai yawo wani irin kukan kura ya zai sheƙa Tanimu amma mai sai ya faɗi yana wani irin kuka yana kafewa. Da sauri Tanimu ya bar ɗakin ya shiga ɗakin sa ya zauna yana sauƙi ajiyar zuciya. Ba gidan kaɗai ba gabaki ɗaya unguwar ta ɗauka da irin kukan da Habu ke yi na ban tsoro. Umma ce ta fito da gudu tana kuka shi ma Tanimu ya fito lokacin har ya saka kaya. Shiga ɗakin su yayi har da manyan unguwa ne duk suka shigo sun tashi daga bacci saboda kukan da Habu ke yi. Me za su gani yadda jikin shi babu yadda jikin Habu yake ta ko ina jini na zuba kowa tsoro sai da ya shige shi rirriƙe shi Malam Jafaru yana mai addu'o'i jinin ya fara zuba mai ta hanci da baki yana kallon Tanimu yana mutsu mutsu. Dan yayi shiru yana motsa baki a hankali yana kalmar shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tom masu sauraro bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.